Labbaika, ko da yaushe Nu'uman yana jiran ta kwana.
Mustapha labbaika, ko da yaushe Nu'uman yana jiran ta kwana.
Ya makagin da yayo mutum ya ƙago dabba, wasu ka yi su da dabba ɗaya, waɗansu ka karaba, wasu ka ƙwace ma duka ba uwa ba riba, wasu ka sai kai musu hankalin su ƙwara na dabba. Ikonka ne, na gode da wanda ni ka yi mini. Ƙaranin ka salati ga wanda kai wa shaida, da shi kaɗai ne mai hankali gwani Mahamuda, wannan da ko tafiyar lokaci ya so zai tsaida, wanda ya tasa komai ta dole suka yi saranda, suka bi ka makagi cikin umarni da hani. Ƙara ƙara kulawa da Sidi Rabbul Arshi cikin abin san da ya cewa ba gudu ba fashi. Ƙara ƙara masa hauhawa irin na farashi, yacce zai hana maƙiyan uban halitta nishi. In kai mar ya Rabbu mu yake wa tiraini.
Shiga a lafiya da lafiya, jikan ma'aikin Allah. Allah ya ƙara tsaya ma jinin ma'aikin Allah. Baba daɗa marar mun riko da manzon Allah. Kar ka damu da 'ya'yan agwagwa, su da Allah. Hasadar makiya ba ta sa ka kai yi kasala. Kulli yaumin furcin ka sai fa manzon Allah. Al'umma kuma zo mu yi riko da zaɓin Allah. Duk ɗan halak lallai zai riko da manzon Allah. Allah ya ƙara riƙa ma ya masoyin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mustapha labbaika, ko da yaushe Nu'uman yana jiran ta kwana.
Assalamu alaika aya abin zance na. Assalamu alaika abin gadarar raina. Assalamu alaika aya abin faharina. Assalamu alaika aya abin shauƙina. Assalamu alaika aya abin guzirina. Assalamu alaika aya abin fatana. Assalamu alaika aya abin sharafina. Assalamu alaika aya abin nemana. Assalamu alaika aya abin furcina. Idan na so dan kai ne haka kiyayya ta ni.
Ya matsayara ɗaya guguwar baje kafirci, bin ka na tsira, sannu mai cikar adalci, hajijiyar ku fara mai sawa arna kunci, ƙarayi mana ya shugaba, kana da karamci, wani kaman ajiye bin ka ne cikar fifici, kai daban a daban ciccirar ka mai inganci, kai kaɗai ne in an riko da kai an dace, dole ne sai an bi ka za a samu a wuce. Ya sha jiran bayi hujjatuna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yaushe Nu'uman yana jiran ta kwana.
Yanzu zan ɗora ne akan abin da na fara, ban tsayawa har ƙarshe dukka sai na ƙarar. Ni haƙin ne buri nake a ce na bayar cikin batun Nu'uman, Rabbu sa abin zai koyar irin jihadin da ya yi cikin addini na ni. Cayewa annabi yaƙin kasan da du za ka fita, da an kururuwa ban san wani ya riga ni fita, so nake in mutu a hidimar ka kai mun gata. Yan uwansa suka ce da ɗaha ya cancanta, shi garanti jarumi ne, muna da yaƙini. Annabi ya ce akwai wata fita kwa da zan yi, Fatawul Futuhi takenta ita ce zan yi, sannan buɗe garin wani jarumi ne zai yi, wanda bai tsoro, jarumin da baya shayi. Nu'umanu ya ce to ina riƙon ranar ni.
Ko da yaushe Nu'uman yana jiran ta kwana.
Tunda kana so to an yi an gama ba fashi, in ya so in mutu amma na sha alwashi. In na buɗe garin ban san sauran numfashi, zan yi banji ban gani ba na san rarrashi, har idan za ka farantu wakilin Rabbani. Ina mazaje, zo ku ji ga mazajen asali, wai mu ba ma so dukkanmu mu burge munzali, ko ku ba ma so mu mu mutu a kansa abdali. Ban ga ranar mutuwa ba dan shi ba kamili, ba ka burge shi ba mai ranar ka mumini. Yan Uwa mata su ne ke kuri a gida, maza fita suke su goggoge wa maza hadda. Ba wai faɗa ba, da ilimin da shi muka gada, ba da takobi ko bindiga ba, babu ko guda, da irin baiwar da Allah ya ma nake ma nuni.
Mustapha labbaika, ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana.
Kai a annabi malam kawai ake tserayya, wanda ya fika ya fika ne fadan ka gajiya. Ku sani annabi shi kaɗai ake wa biyayya, wanda Allahu ya bai mu bi shi banda ƙiyayya, zaɓin Allah ne ba a sa shi ba a marhani. Ino Umar ya dukufa gaban Rasulullahi, babu yaƙin da aka yi babu shi wallahi, a ko ina sai da yi rawar gani lillahi, da iya yaƙin shi yake faranta kanzullahi, ya ce jazakalla shugaba fasihul lisani. Bayan wafatin Mahamudu aiko an sha kallo, akai ta ridda wanda imaninsu yake lilo, har sai da suka sa Saidi Abubakar ya kubulo, ya tara ashabu ya ce ta yaya za ku mu kullo, mu kau da ƙarya ku mu zo mu duba wannan sha'ani.
Mustapha labbaika, ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana.
A take Nu'umanu ya ce da shi tsaya maulana, irin karamcin annab wasu su koma arna, a ba da zakka sai wasu kawai su ce za su hana, sannan su ce ga wani annabin a ce mun zauna, in za a ƙyale mato a hirna ce ni ba ni.
Gafara nan ga jarumi na manzon Allah, ba gudu ba tsoro akan ma'aikin Allah. Za na sa arna dole su yi sahu su bi Allah, in dai da numfashi za mu kau da masu baɗala, dole sai an bi Allah da Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi
Mustapha labbaika, ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana.
Sayyidina Abakar sai kwa ya ce bar zan tura, yanku abin yaƙin Umanu gaba kai zan tura. Bayan an gama yaƙin Musailama an nasara, sai aka ga Nu'uman na ta zabga kuka ƙara, kowa ya ce me, sai ya ce ba abin da aka mini. Ƙarshe ya ce kai fa baƙin ciki nake an mun jam, Musailama ne na so a ce na kama shi gagam, na so a ce ne wallahi ni da shi mun haɗu gam, in masa ɗaurin butar malam ɗauri gam gam, ina nufin haka sai wahashi kawai ya riga ni. Abin da ciwo shine ya haddasa kukana, so ne gabansu na yanka shi in gawa zai magana, cikin mutanensa na gane ko da sauran fitina, hakan na so da Allah ya ƙaddaran fatana, babu komai fatahul a'ala ala samu gani.
Ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana.
Bayan wafatin Saidi Abubakar fa ana nan ana batun ayi yaƙi na Ƙadisiyya kenan, sai aka tura Sa'adu Abi Waqas. Bayan nan tsufa ya cin mai Nu'uman, amma fa duk da hakan nan ca yake yi sai na fa burge ɗan Adanani. Bayan fa an gama yaƙi na Ƙadisiyya ɗin nan, har fa tawagar Saidi Umar fa ta fita daga nan, mutan Nahawun da za su fara iskancin nan, Sayyidina Umar sai ya tashi tawaga, sannan ya ce da su kar ku tsaya sai inda na yi umarni. Sa'adu aka baiwa shi aka bai wannan saƙo, shi sai ya bai Amru da Nu'umanu babban baƙo, ku tafi gun sarkin nan ku je ku kai mar saƙo, wannan wasiƙa ku biya ta kar ya ce fa ku miƙo, abin nufi dai wato kumar ta yin imani.
Mustapha labbaika, ko da yaushe Nu'man yana jiran ta kwana.
Sai cikin ji sannan mu ji shi ya suka yi da shi, sai cikin ji mu ji sarkin nan ya tsarin shi, sai cikin ji mu ji shin ma yayi imani shi, sai cikin ji mu ji sarkin ma wane ne shi. Lafiya suka rabu, yan uwa mu je ku raka ni. Rabbu ƙara salati ga mai gida managarci, mai bonanza gun al'ummarsa gashi maceci, wanda ka girmama sha'aninsa ya makaɗaici, wanda a ɗayan tarka kasa ya zama ɗayanci. Rabbu na gode dan abin yana burge ni.
Da tsinewa masu ja da sahabbai, komai da komansu ya zama suna ganin shi a baibai, ganin ma'aiki a idanuwansu sanya hijabai. Ka tanadar musu wahala ilahu dubbai dubbai, da masu ja da iyayensu abun na fataɓa ni.
Mustapha labbaika, ko da yaushe Numan yana jiran ta kwana.
Ka sani annabi burukan mu ya baka, auta ne ɗagun sidi sidi kuma ɗagunka. Dukka wanda yake so mu so shi to ya riƙe ka, dukka wanda yake son faɗa da mu ya taɓa ka, babu kara wallahi ɗaha ba shi ba ni.